Nafisa Abdullahi ta bayyana dalilin da ya sa har yanzu ba ta yi aure ba. Ɗaya daga cikin jarumai mata da ake ji da su a masana'antar Kannywood, musamman a shekarun baya, wato jaruma Nafisa Abdullahi, ta bayyana ainihin abin da ya sa har yanzu ba a shafa mata fatiha ba, wato ba ta yi aure ba. Ita dai Nafisa Abdullahi, kamar yadda aka sani, jaruma ce wadda ta yi tashe, ta yi suna sosai a masana'antar Kannywood, kuma jaruma ce wadda take da tarin mabiya da magoya baya har ma da masoya. Bugu da ƙari kuma, Nafisa Abdullahi tana cikin jarumai mata da ake ganin ba sa son aure, suna gaba da aure. Idan ka sake kai musu magana aure, to wataƙila ma za ku iya daina magana gaba ɗaya. Tawagar Nafisa Abdullahi kuwa, wato ƙawayenta da aka san su tare tun a shekarun baya, waɗanda dukkansu ƙawayen nata ana ganin suna da ra'ayi iri ɗaya da Nafisa Abdullahi na ƙin aure, kuma ƙawayen nata, aminan nata na hannun damar nata da aka sani tun a shekarun baya, su ne Hadiza Gabon da Fati Washa. To kamar dai yadda aka sani a addini, shi dai aure ba wajibi ba ne, ba dole ba ne, ba kuma farilla ba ne. Idan mutum ya ga dama ya yi aure ya samu lada, idan kuma bai ga damar yin auren ba, to fa ba shi da zunubi na ƙin yin auren. To amma fa ba a nan gizo ke saƙar ba, domin babban abin tambayar a nan shi ne, a matsayinka na namiji wanda ka ƙi yin aure, za ka iya zama har ƙarshen rayuwarka ba tare da ka kusanci mace ka saɓa wa Allah ba? Kusantar mace kuma a nan yana nufin hatta shafar hannun mace ko kuma ka kaɗaitu kai da ita a wani guri. Duka wannan yana daga cikin kusantar mace. To shin za ka iya zama ba ka yi komai da mace wanda abin nan saɓa wa Allah ba ne? Sannan haka zalika a matsayinki na mace wadda ba kya son aure, dan ba ki yi aure ba ba laifi ba ne, ba ki saɓa wa Allah ba. To amma abin tambayar shi ne, za ki iya zama har ƙarshen rayuwarki ba tare da kin kusanci wani namiji kin saɓa wa Allah ba? Duk macen da za ta iya zama lami lafiya ta kame kanta, ba ta kusantar namiji, namiji ma baya kusantar ta, ba ta da wata alaƙa da namiji ta saɓa wa Allah, haka shi ma namijin ba shi da wata alaƙa da ita na saɓa wa Allah. To don ta ce ba za ta yi aure ba, ta ƙi yin aure, kwata-kwata babu wani laifi, ba ta kuma saɓa wa Allah ba. To haka shi ma namiji in dai zai ƙi yin aure amma ya kame kansa ba tare da ya saɓa wa Allah da wata macen ba, to shi ma ba laifin da ya yi, bai kuma saɓa wa Allah ba don ya ƙi yin aure. To amma wata tambayar a nan ita ce, shin Nafisa Abdullahi da Fati Washa da Hadiza Gabon da ire-irensu da ba su yi aure ba kuma ake ganin kamar ba sa son yin auren, shin suna iya kame kansu? Shin a rayuwarsu ba su taɓa kusantar wani namiji ba, wanda kusantar da za ta iya zama saɓa wa Allah? Kamar dai namiji ya taɓa jikinsu ko kuma su su taɓa jikin namiji, ko kuma keɓewa da namiji a wani yanayi wanda babu kowa sai su kaɗai. To amsa dai akan wannan shine wallahu a'lamu, wato ba wanda ya sani sai Allah. Duk abin da mutum ya faɗa ba shi da hujja, to zai yi bayani dalla-dalla a gaban Allah. Kuma shi musulmi an ma fi son ko a wanne yanayi ne ka yi wa ɗan uwanka kyakkyawan zato. To amma wai duk wannan tsawon shekarun menene yasa Nafisa Abdullahi ba ta yi aure ba, kuma har ma ake ganin kamar tana gaba da auren? Bari ku ji dalilin daga bakinta.
Su dai kawai ki je ki aure, ka je ka yi aure, yaushe za ki aure? Like, the pressure is a lot. Ka gane? But I mean, for me, mu mun riga mun saba. Kawai all I know is, I mean, I can decide one day zan ma tashin ba zan ma yi auren ba. And there's nothing anyone can do about it.
To kun dai ji Nafisa Abdullahi ta ce, mutane na yawan takura musu, yaushe za ki yi aure, yaushe ne aurenki, me yasa baki aure ba har yanzu da dai sauransu. Sai ta ce, mutane suna ta wannan maganan ne, amma ba su san ainihin abin da ke cikin auren ba, ba su san tashin hankali da damuwa da masu aure ke shiga ba. Don haka ita idan ma ta ga dama ta ce gaba ɗaya ba za ta yi auren ba, to ba wanda ya isa ya takura mata, kuma ba wanda ya isa ya yi wani abu akan hakan. A cewar Nafisa Abdullahi.
Yaushe ne ma zan yi auren da sauransu. Lokaci ne, yes, lokaci, there's lokaci, but I feel like akwai thousands of mata da society ɗinmu, in fact mata da mazan ma, da society ɗinmu ya sa like suka shiga Auren nan without actually knowing me ma kake sa kanka a ciki. Is this the right person for me? Am I compatible da wannan mutumin? A'a.
Hajiya Nafisa Abdullahi, amma kina yin mura ko? To Allah Ubangiji ya baki lafiya. Sai dai al'umma, a zahiri na gaskiya maganganun da Nafisa Abdullahi ta yi maganganu ne na gaskiya. Saboda yanzu society mu ya zama wani irin society wanda in ka ɗan daɗe baka yi aure ba, al'umma za su yi tattakura ma. Kai ba za ka yi aure ba ne? Ke ba za ki yi aure ba ne? Ke ɗan uwanki, abokanka, abokanki duk sun yi aure, kun ƙi ku yi aure. Wannan dalilin ne yake sa wasu suke zuwa su auro mutanen da ma su dace su zauna da su ba. Menene mutumin da bai dace ku zauna da shi ba? Shine mutumin da babu soyayya, babu fahimtar juna. So tari wasu matan suna auren wanda ya shirya ne, ba wanda suke so ba. Wannan dalilin yake sa yake ganin yanzu akwai yawan-yawan mutuwar aure a society mu. Dama an yi auren ne ba bisa soyayya ba, an yi auren ba bisa fahimtar juna ba, an yi auren ne bisa gudun magana al'umma. Wannan shine dalilin da ya sa mace-macen aure ya yawa a society mu. A zahiri na gaskiya mace-macen aure ya yawa a society mu. Su kuma irin su Nafisa Abdullahi, abinda nake kawo da rashin auren su shine duk macen da ya zamana tana harkar fim ko tana harkar social media, babban ƙalubalen da suke fuskanta shine duk wani namiji da zai zo wajenki da soyayya, yawanci bumburutu ne yake kawo su. Ba wai suna zuwa don su aure su ba ne, suna zuwa don su bumburutu ne, 'yan tafiyar kafa ne. Suna zuwa ne kawai don su samu su yi zuwa ɗaya su ci gaba da tafiya. Wannan shine dalilin da ya sa da yawa wasu mata daga fannin 'yan fim da wasu 'yan social media suke wuyar auruwa, saboda mazan ba sa yi musu adalci. Duk wani namiji da zai zo wajen su baya zuwa musu magana, zai ko ya zo musu da batun auren akwai yaudara a ciki. Sai ku ga sun zo ne kawai don su yi tafiyar kafa kawai su wuce wajen. Don haka Allah Ubangiji ya kawo ya haɗa mu da abokan zama na gari. Kuma Nafisa Abdullahi, Allah ya baki miji na gari, Allah ya kawo miki lokacin da zaki aure.
To bayan dai duk waɗannan, a 'yan kwanakin nan wani rahoto yana ta yawo a kafafen sadarwa na zamani. Wannan kuma shine rahoton kamar yadda kuke gani, inda aka rubuta: Wata sabuwa, ana raɗe-raɗin babbar jarumar fina-finan Hausa za ta amarce da mijinta Ba'amurke kuma Kirista a gobe Alhamis. Wannan rahoton yana ta yawo lungu da saƙo a kafafen sadarwa na zamani.
Jama'a, dan Allah ku fitar da ni duhu. Wai wannan magana da ake gaskiya ne ko kuma dai an ce ka ce ne? Da gaske ne gobe Nafisa Abdullahi za ta angwance da angonta ba Amurke kuma Christian? Anya wannan maganar gaskiya ne? Dan Allah ku fitar da ni a duhu. Ni wallahi gaba ɗaya na yi confused. An ce gobe Alhamis ma za ta angwance. Yau kenan ma ko? Yau ne Alhamis ko gobe? An ce ranar Alhamis za ta angwance da angonta ba Amurke kuma Christian, ita kuma musulma. To wannan abin yaya yake kenan dan Allah?
Daga bisani kuma sai wannan rahoton ya sake bayyana, shi ma dai akan Nafisa Abdullahi, inda a wannan rahoton aka rubuta cewa zan iya auren kowa amma banda ɗan arewacin Najeriya saboda ƙauyancinsu ya yi yawa. Wato a cewar Nafisa Abdullahi, in ji rahoton.
Zan iya auren kowa amma banda ɗan arewacin Najeriya saboda ƙauyancinsu ya yi yawa. Wallahi ban taɓa ganin post mai daɗin wannan ba. Kin fi ƙarfinsu ai. Matsiyata ƙazamai, ba su san darajar mata ba. Wari, ba sa wanke wandon ciki, wani ma baya brush, baya shaving. Matsiyata ne, ƙazamai ne. Mata da dama a arewa, mata a kashi 100, kashi 99 haƙuri kawai suke yi da ƙazantan mazajensu da ƙauyanci da gidadanci. Ke suka yi wa mijinki sai ya zage ki, rungume shi ka zo yi sai ya zage ki, ya ce baki da tarbiya. Duk abin da a musuluncin ma fa ka iya yi, amma da yake jahilci da ƙauyanci ya musu yawa, da su ce ke wata irin jaka ce, baki da tarbiya kaza. Mata ta yi wanka ba su san ta yi ba, ta yi gaye ba su san ta yi ba, ta yi lalle ba su san ta yi ba. Su haka kawai suke. In ban da jima'i ba abun da suka sani. Dare kawai na yi da su ce buɗe. Matsiyata ne, ba abun da suka sani, ba su san darajar mata ba, ba za su kashe wa matarsu. Kin san sunansu? Sai dai su auro wannan su ragwargwaba ta, bayan sun gama ragwargwaba ta sai su je suna kashe wata budurwa a waje kuɗi can, su daɗa auro ta biyu su daɗa ragwargwaba ta.
Can su ga ta uku kyakkyawa budurwa su da auro ta su da ki ga Bahaushe dan arewacin Najeriya mata huɗu duk ba wanda da ka iya ɗauka ka fita da ita biki. Dukka yaro gwargwaba su kuma ya je can yana eban zunubi, bayan wasu matan ma da suke gida wallahi sun fi 'yan matan da suke bi a waje. Wasu 'yan matan wallahi tallahi ba su kai matan ku na gida ba, matsiyata. Ai ban taɓa ganin post mai kyan wannan post ɗin da yarinyar nan ta yi ba.
Is this the right person for me? Am I compatible da wannan mutumin? A'a, muna da understanding. Me understanding na Hausa. Understanding na.
Ni ma ba na jin Hausa saboda ni ma a Abuja nake. Kai, Bahaushe kana bura uba. Kai, 'ya'yan Hausawa mu muna bura uba. Dan in muka shiga duniya muka shiga muka fita, mu Hausan ma manta ta muke yi. Eh mana, ni ma fa tsakanin Maitama da Asokoro nake. Saboda haka, how far now? How far now? Where are you? Wetin you dey talk? Wetin you dey yarn? I no dey hear Hausa. I no dey hear Hausa. Ni ba na jin Hausa fa. Kai, ni fa na manta ma me ake nufi da kai, kai, kai. Gaskiya mu Hausawa ko mu har yaran mu ma manta muke.
An ce, kun ce, sun ce, na ce, mun ce. Yan an ce, an ce. Mutane ba sa gajiya da an ce, an ce.